Duk dai ga hanya ya samu yara ne, amma da gidansu bai taho da bara ko guda ba. Ya darzaza ya wuce ma daji, sai ya faɗa wani gari, ashe yarinya ga da bi nan garin take. Da zuwa nai bakin garkar tsohuwa, ɗan jin daɗin duniya ya sallama. Ke tsohuwa, ki hito. Tsohuwa, ina samun masauki gidanki? Ta ce, ka dai ji yaro, a ani kai in baka masauki, ka zo dukiya irin wagga ba sai da ka hito ba, kuma in baka masauki, amma koma nan gida, bayan gidana, ka ji ka aje kayanka. Yadda ba gidan tsohuwa ya aje na kaya, duk abin da an ka dafa wanda an ka ci saura sai ya kai ma tsohuwa. Duk abin da an ka dafa sauran sai ya ba tsohuwa. Ka san shi daɗi mai tafiya da kowa. Ke tsohuwa ki ce, yaro dawo gidana, yaro dai na kowa ne, dawo gidana. Yadda gidan tsohuwa da yara nai ya aje kaya. Ai an kwan sahiya ta waye, ɗan jin daɗin duniya ya ce, tsohuwa, ta ce na'am, ina son in tambaye ki. Ta ce, madalla yaro, Allah sa na sani. Wata yarinya muka tambaya wadda ubanta ya taso da ita da wajen shekara misali kamar kaza, wadda aka ce ma Labule. Ta ce, ka dai ji yaro, ai da zakkuwar ta garin ga mai gari ya are ta gidan kwano ga can wanda aka tsinka a ɗakin ta ne. Yanzu a za a yi tsohuwa yarinyar nan shiga min da ita. Ta ce, ka dai ji yaro, kau da kare aiki ne, ko banza ni hure nika sayarwa. Ke tsohuwa ki ruga, ta yi daji inda an kai taba, ta ɗebo ma hure da zakuwa kawo kuɗi wanda ya ba tsohuwa an kasa da ƙasa da goron gada 100. Ya ce, tsohuwa, in ke zo ki kai ma Labule ki ce in ji yaro ɗan jin daɗin duniya shi ya aiko ki. Ke tsohuwa ki ce to. Tsohuwa ta zuba ma kayan ga da ƙasa, ta ara ma hure da sama. Tsohuwa ta bi hanyar kan wuri, ta tana talla. A sai wuri ke kawo tsohuwa ta wuce kan bata jiya ba. A sai wuri ke kawo tsohuwa ta raba ta wuce. Da zuwa tsohuwa bakin kan wuri, an ko taru za ta raba ta wuce. Sai wani bafade ce, tsohuwa, ina zaki? Sarki ce, a'a, rabi da ita, ke wuce tsohuwa. Kada halin mata in sun hure ni, wuce tsohuwa. Tsohuwa ta wuce. Tsohuwa da zuwa bata garje ba, sai cikin ɗakin Labule ta aje huren ga daban, ta miƙa mata kuɗin gafan 100 da goron gada 100. Ta ce, ga sunan wani yaro ne ya aiko ni, wanda aka ce ma ɗan jin daɗin duniya. Ke ko Labule kina son yaron ga iyakar zarafi. Ta yi dariya kuma ta yi murmushi. Ta ce, tsohuwa, Allah shi maki albarka. Ina ki san wanga yaro? Ta ce, har ga nan gidana. To jin daɗin wagga magana, na ba ki kuɗin hon 100, na ba ki goron gada 100, amma zan aike ki, ke jiya in ga ɗan jin daɗin duniya. In ki koma, ki ce mai in ba shege ba ne cikin irinsu, ya taho nan gidan sarki ina biɗatai. In ko za a zakkuwa, shi taho da riga biyu da ƙashi da tsaba. Ke jiya tsohuwa ta ce to. Tsohuwa ta ɗauko kaya ta yi garka. Sarki ya ce, ai na ce muku mata ya zan hure ni, ai ta yau ciniki. Ke zakkuwa ke tsohuwa, ga yaron ga ɗan jin daɗin duniya. Yaro ce, na'am, na dawo. A an ka yi to jin daɗin wannan magana, ta ba ni kuɗin fan 100 nan kuma ta ba ni goron gaɗa 100. Amma ta ce a gaya ma, in ba shege ne kai ba cikin irinku, ka tahi gidan sarki tana biɗarka, ka kau tahi da riga biyu da ƙashi da tsaba. Ya ce, ai na san wannan.
Shina da kuɗi ba sai ya biɗa ba. Ya zago kuɗi ne fan 100. Ya ce a so mai rago. An ka so mai rago. Ya ce ma yara ne ragon nan a yanke. An ka yanke, an ka heɗe. An ka ba tsohon wata da hanji da kai. Marece ya yi, ya ɗebi ƙashi ya riƙe ga hannu nai. Ga tsaba ya zo da ita ba sai ya biɗa ba. Ya ɗebo ga haɓar riga ta yi. Yaron ga yadda za zo da riga ta biyu ga hamutta ne na hannu. Shi ko sarki al'ada ta yi, in marece ya yi, bai tsayawa wurin hira, amma shi na barin 'yan gadi. Ai da zakko ɗan jin daɗin duniya cikin magariba, ya yi kwance-kwance ga gambon sarki na bakin ƙofa, da takalmi ne ya ba shi gam, mai tsaro ce wanne kai? Sai ka riga ta ga hulka faf, ya ce to ranka ya daɗe. Ashe sarki ya kai kai masu. Sai ya wuce ga waccan ƙofa. Ita ko takalmi ya yi kwance-kwance ba waccan ƙofa gam, mai tsaro ce wanne kai? Sai jiwa mai riga faf ya ce to ranka ya daɗe. Ya wuce ƙurya, kare ya rugo, za shi mai guni, ya kawo ƙashin mai tsoka jiwa maka ne. Kare cika baki nai, ya koma in ciyawar doki, kare ya kwanci nai. Ya yi gaba, doki za shi mai haniniya, ya kawo tsabar ga ‘yan ga turmin gare doki, ya zuba mai. Doki ya mai da kai na noci. Gare ga tsaye tana jin ɗan jin daɗin duniya. Ya shige ma ɗakin sarki, ya haye gado, ta miƙa mai mayahin sarki, ya laga. Turaren sarki wanda yaka zubawa, ta miƙa mai kuma, kuma ya zuba. Ta sa kuba ga gambon ga ta ƙasa, da ta tsakiya ta ƙarƙarewa. Sai ɗan buwa ban labari ya tashi da labule ɗan jin daɗin duniya. Ya ce, "A, Allahu akbar." Sai ya gani rai, labule ashe kina nan. Ta ce, "Ɗan jin daɗin duniya ina nan, Allahu akbar." Hey, sai ba kan motarki gam. Ko ta ƙawa ta yi shura. Kuma a koma ƙasa ga labari. A, Allahu akbar, labule kina nan. Ɗan jin daɗin duniya ina nan, Allahu akbar. Sai ba ga motarki gam. Ko ta ƙawa ta shi banka. Ana ta ƙyar duniya a arewa. Sarki na kwana can bara ta yi. Ke je kadiya. Ai sarki walka. Sarki ji ana arerewa ga ɗakin sarki. Sai ta yi bara sarki. Ta ce sarki ya ce na'am. Ga ƙato ɗakin matarka. Sarki ya zaburo ya ɗauko ma tambari. To shi tambarin in an ji an buga shi, an san akwai abin da ya faru. Ya buga ma tambari, gani ɗan duniya ke da kuwa. Shi ko ɗan jin daɗin duniya, labarin gada ya kai ga ɗakin sarki bai fasa ba. Allahu akbar, labule kina nan, ɗan jin daɗin duniya ina nan, Allahu akbar, ina ganin rai. Hey, sai ba gidan kwano tef da kulli. Ko ya ƙawa ta shi banka. Kahin ka ce wani abu, ƙato ne gidan da bayan gidan abin da ya ba misali. Ta taro da aka yi, kowa da aka yi. To ke labule, kina da musa. Ta ji tsoron taron gada an kai musa ga ta bar gidan. Ƙato ne gidan ya isa. Shi ko ɗan jin daɗin duniya, labarin gada ya kai da matar ga sarki bai hwasa ba. Sai ce, "A, Allahu akbar. Labule kina nan. Ɗan jin daɗin duniya ina nan. Allahu akbar." Sai ya gane ne. He, sai ba gidan kwano teb da kulli. Ko ya ƙawa ta shi banka. Sarki in ya kai nan cikin taron 'yan gudunmuwa, gadau gadau sarki ya kai nan. In ya kai nan gadau gadau sarki shi kai nan. Ƙatanga ƙaruwa ɗaya aka yi, har da na ƙauye ƙaruwa ɗaya aka yi. Sarki in ya kai nan shi kai nan. Shi ko ɗan jin daɗin duniya, labarin gada aka yi bai hwasa ba. Can cikin ƙatanga, 'yan gudunmuwa guda ce ranka ya daɗe. Ya ce, "Ehen, abin da an daidai, ranka ya daɗe, a samu ƙatta majiya ƙarfi da kwasuna gasu, a yi gina a cimma zurfin kwanon abun ƙyaye." Sarki ya ce, "Ga ɗan jabu ba da bai iya shawara ba. To kwanon haɗa min ga mata shi min ga mai ɗaki a ta ɗan jabu ba da ya mutane. A ta da shi." Ya ce, "A na tuba dai ranka ya daɗe." Sarki ya ce, "Ku dai ku tsare, ku dai tsare." Sarki in ya kai nan shi kai nan. Gari taruwa ɗaya aka yi. Guda ce, "To ranka ya daɗe, abin da ya yi a samu ƙatta majiya ƙarfi da gittoci, a yi saran kwanon ga a yi hanya." Sarki ya ce, "Ga ɗan duniya wanda bai shawara ba. To halin gita wani ware Ka kai min ga mata a ta min shi kai. Ya ce na tuba dai. A dai tsare in ji sarki. In ya kai nan shi kai nan. Shi ko ɗan jin daɗin duniya, labarin ga daga cikin ɗaki bai fasa ba. Allahu akbar, labule kina nan. Ɗan jin daɗin duniya ina nan, Allahu akbar. He, sai ba gidan kwado tef, ko za ƙawa ta ya shura. Ƙattan ga 'yan gudunmuwa, ko wani irin ƙetar da ya iya, ita ka faɗi. Guda ce ɗan bura uba in yi kwance-kwance da gita ga tsakai, an kama shege in bankara. Guda ce kai ba shi an daidai ba. Abin da ya yi, a samu shege da wuƙa ga naman jiki, ana datsa ta hankali kwance. Guda ce a'a, kai ba shi an magani ba. A samu shege tsinka ga horutta, ana buga suna shigewa. Guda ce kai, kai ba haka aka yi mai ba. Abin da ya kamata a kera ɗan baka matare ni, a koma kamar ya haza mai wuta. Kowa dai irin azabar, wato da iya garai nai, ita yaka faɗi. Shi ko ɗan jin daɗin duniya labarin ga da ya kai bai daina ba. To yaran ga nashi, waɗanda annan gidan tsohuwa, can sarkin saurare ya ce jama'a shin kun san abin da aka yi? Aka ce a'a sarkin saurare. Ai uban gidanmu na can gidan sarki, an ruhe da shi. Duk ƙaton da aka garin ga da ƙauye ana ta an hallara. Ba abin da ba a faɗi. Wani ce wai da gitta zai kawo mai ya bankara, wani ce wai wuta za a hasa mai, wani ce tsinka, ba dai abin da ba a faɗi. Can sarkin ɓare ce a dawan in taro, nika tafi an ɓata asiri ga banza. Suna ƙara taro da duk da ƙauyuka da ko'ina an zaka an kammala mutum abin ba dama. Can sarkin ɓarai sai rikide ke irin mun ga musu labule wata bar gidan. Sai ya hawo katanga, sai katanga yan gudunmuwa, jama'a ai ga musu nan. Sarki ya ce ko bige ta ya sani, yan yabu ga musu labule ci. Ko can gidan ga aikin ta kamun kusa. Kuma sauri kai. Kata an ka dare an ka ba musu sauri. Sarki hau can taga ya faɗa, ya zo ki ɗan jin daɗin duniya da labule bisa gadon sarki ana ariri wanka. Ba abin da sha mai kai. Ya ce, "On ɗan jin daɗin duniya." Ya ce, "Me aka sarkin ɓarai?" Sai ce, "Ai ƙato ne gidan ga da bayan gida, ba abin da ba a faɗi. Wani ce wai gita za a kafa ma shi bankara, wani ce wuta za a horonka da ita, wani ce tsinka, wani ce yanka naman jikinka za a yi." Ɗan jin daɗin duniya ce, "He, gel ya labule." Ya ba gidan kwado ta da kulli. Sarkin ɓarai ya duwa ganyen zan kusu. Ya ɗauko biyo taga. Sai katan ga 'yan gudunmuwa, jama'a ta kamo kusu musagga. Sarki ya ce, "Ku ba ta wuri, aikin ta annan. Kullum gidan ga aikin ta ne. Ku ba ta wuri kai." Kata an ka dare, an ka ba ta wuri. Ya kawo ga raƙuma sarkin ɓarai aji. Kuma ya wurkita ya koma. Ta dawo musu ga jama'a, sarki ya ce, "Ab, na gaya muku, gidan ga kullum aikin ta ne." Ya hau tanga taga, kuma ya dira. Can ga labule ita ko duwa geta. Ta zama kusu. Ya ɗauko kuma ya biyo taga. Jama'a ta kama kusu. Sarki ce, "Ai na gaya muku, gidan ga aikin ta annan." Ab, sarki mai kawo ga dangin ga ya aji. An kawo raƙuma shirin da labule da yaran ga an kawo raƙuma an ka daddazo. Ai gidan kwanan ga labarin ga da aka ji ana yi, sai an ka ji an bayi. Sai guda ce, "Na san bai san abin da aka yi ba. Sai da bayan jiya na san ya ɗauke rai." Guda ce, "Ai ba mutuwa guda ya yi ba, ko 10 ya yi, ɗan duniya a sai an bugai. Ko 10 ya yi." Sarki in ya kai nan gadau gadau, raƙuma an dardazo. Ka san akwai mararraba hanyoyi. Sai ga mutum biyu za a garin wurin gudunmuwa. To guda ga huskar labule bisa raƙumi. Gudan bai gani ba. Ab gudan ga bayan raƙuma sun wuce. Sai ya ce ma aboki ne, "Wane?" Ya ce, "Na'am." "Na ga huskar wata mace bisa raƙumin in, wadda ka san dai labule matar sarki." Sai guda ce, "Kai wane, ka miya ka labule in bisa raƙumi kai?" Sai ce, "A'a, ita ce." Sai ce, "A'a, wallahi Allah ba ita bace." Ka san halin gardama bai sa faɗa. Sai guda ce, "Ni dai wani ko can kare na ni. In kaɗan dai ni magana, sai ka min gaddama." Shi ko ce, "Kai ba ma gaddama shi kai dan uban wa ne kai?" Yace, "Kai ma dan uban wa kake?" Sai ya duniya abigewa ɗauki ba daɗi. Da aboki da aboki, aka rabkewa. Aka taso maganin wurin gudunmuwar gasuwa kan sura dan dan. Gudan gada ga hulka, labule bisa bayan raƙumi. Ai da gaje ba sai ga sarki.
Ya ce ma sarki, Allah shi baka wani. Ya ce, ehe, ni dai wanda ni ga labule bisa raƙumi, to Allah ko ya gwada mai annabi haka nan. Sarki ya ce kowa da kowa a ta yi aiki da a bisansu. An ka ta an ka ɗaro ma yaƙi, an ka biyo ma san raƙumma da gudu. To kai ɗan jin daɗin duniya, ko da ka walƙato ta ka tsinka guman jama'a ga can ba gare ku tai da gudu. Sai ka ce ma yaran ga naka waɗancan ko da attahe wanda sun ka biyo mu, lalle jama'a sarki ne ya ɗaro yaƙi ya biyo mu. To shi ko sarkin yaƙi wanda ai yaro ne, ya ce a kada shi mai gida. To don wancan taro haka ka wata magana, ku sa gaba ku tahi, ni in koma ga taron nashi ko su ɗayan kare kumallo. A ku sai tahi a kunsu. To akwai takobi gare ce mai na wuce. Ya kashe ke ya daga jama'a sarki. To zo ka takobi ne in ya ɗiba ya wara, in ya rabka wajen mutum 100 ya ka sarewa. Nan ba in ya hazu zuwa wajen mutum 50 ya ka bigewa. Saura dai an ka tsere. Saura kuma ya kashe. Jama'a sarki an ka da an ka ce mai ranka ya daɗe. Ya ce na'am. Ai mutumin nan mai raƙumma ya to su irin kahirran mutane, Allah shi baka wani. Waɗanda aka ce ma waɗanda ba su ji ba su gani. Allah shi baka wani, duk jama'arka an kashe su. To ai ko ranka ya daɗe, akwai sarkin yaƙi wanda an naka, wanda in ya fara kwana ba a ta sai in ba yaƙi ya samu ba. Shi ko sarkin yaƙi nashi in ya fara kwana sai in yaƙi ya samu. An ka zaka an ka iske shi, shina bacci, an ka samu ɗan duniya itatuwa, an ka aniya ciƙa. Ka tashi yaƙi ya ci gari, kana kana kwana. Tashi yaƙi ya ci gari. Da zabura ta yi sai ya zanga ba. Ya kori tsalle, ya darzaza, da ya kawo inda raƙumma, ya yo sulu, ya ɗauko ma labule kwata-kwata ya sama'u. Ɗan jin daɗin duniya ce jama'a an ɗauki labule an yi bisa. Jama'a an ɗauki labule an yi bisa. Sarkin jiwa ce shi min sha maka da karambani. Ko aikin ka ne, sai ta ƙara yin bisa. Ka san ban jiwa tun yanzu ba jiwa ta. A sai ta yi bisa. Sai da gaba ta kan can inda ba ta yi hikawa. Da can sarkin jiwa yadda haikun ne ɗaya waje ya kwata-kwata aka iya duniya jiwa. Da zuwan jiwa ta ba gaba kaf, ai da gabat da labule an ka taho tare. Ta taho labule jama'a, ita ɗan jin daɗin duniya. Ta taho jama'a labule. Sarkin kaɓe ce shi min sha ma kai da karambani. Ko aikin ka ne, sai ta ƙara matsowa, sai ta ƙara matsawa. Ya sa hannu ne ya kaɗe ta, ya aza inda raƙumma. Gaba ta faɗi ta mutu. An ka dawo, an ka ce ma sarki, Allah shi baka wani. Ai sarkin yaƙi wanda an naka, ai an gama da shi. Sarki ya ce ƙarya an nan ai ba zuwa. Aka koma kuma an ka samu wasu mutane, an ka biyo san raƙumma da gudu sartan. To an matsike ma raƙumman ga, shi ko ɗan jin daɗin duniya ya kawo bakin gulbi. Kuma ga gulbin ga da ruwa. Ya ce ma jama'a sai kun ga yaƙi ne ya biyo mu. Kuma ga mun kawo bakin gulbi. Sarki da saka ya ce shi min sha ma kai aikin ka ne. Sai an ƙara matsowa. Sai da aka ƙara matsikewa. Ya cikin itatuwa dibi ice ne wanda aka tawuri. Ya sa gida gona ya datse. Da ita ya faɗi ya take ɗaya waje ya holli. Ya zama wuri ne yawa icen gajiya guda. Ya azama inga gulbin da raƙuman ga jama'a ta yi aka ƙetare kayan yaƙi ya kawo. Sa'an nan an ka saki jirgin ga ya bi ruwa. Wanga yaƙi na kawo ya danganewa. Ga mata ana kallo ƙetare ba wanda za a yi. Ka ji ɗan jin daɗin duniya inda arziki ya yi mai daɗi wannan kauta ƙari. Sai wannan shi ko da shi da mai ɗaki na yi. To masikin daji ne. Mata ta yi bacin komi in ba zaben daji ba. Dole ya kwashe kaya da shi da mata ya koma ga daji. Saboda ba a cin komi sai zaben daji. Suna ne an kuta yake. Kullum ya ta yi jiwa kamar zabo 100 ya kasowa. A ba mata gida ana suya. Ƙarshe na yin yamma. Ai kai ɗan mai kunne tun bai gane ba. Ɗan mai kunne har ya gane. Ko da ya ga mai gidan ba nan sai ya faɗaɗa. Sai wa matar ga sallama. Salamu alaikum Ankuta. Ke mata ki yada sallama ba sai nan. Sai tsoro ya kama ta. Ta ce Ankuta baya nan.
To ka guraye da ke wayan mutane, ka guraye. Ta miƙo mai guraye ne kamar guru 100. Ya taho ta gida na yi. To shi in ya zo guda bai koma sai in sun ƙari. Ai ɗan mai kunne tun bai ƙoshi ba, har ya ƙoshi, har ya kai wurin kashin kitse. To in ya kashin ganin kitse ya tayi ya tayi. Ke kura ke da ɗan kashin gasar kilashi. Ki ce a amma da ganin mutumin ga mai kashin kitse ya ƙoshi. Allah da ya gwada man shi nan tsakanin mu da shi. Ko wata ce wata ce. Kullum tsaro ta kai. Sai bayan ya ta ya tai ta taho. To nan ya zaka tsugunna. Sai ga kura dos. To anya ɗan mai kunne, irin kashin gane kitse kai kai nai. Ƙaro ma wani. Ya yi wancan lashe ƙaro. Ya ce haba na san harkarki. In ba dai kina zurƙwata harkar duniya ba, sai in kai ki in ka shawo daɗin ga, ke wa ki shawo. Ta cika don Allah mutum ya kai ni. Mai ƙyan gobe shege dubara. Ni mai ta sannu sannu da laɓaɓe. Da shiga mutum manyan jama'a zuwa fada. Haba shi ka iya haba. Ta biyo bayan ɗan mai kunni. Ɗan mai kunni bai gaze ba. A gidan Akuta. Da zakkuwa ta shi ɗan mai kunne sai ya sallama. Salamu alaikum Akuta. Ke mata ki ce Akuta baya nan. To ka guraye. Awo ka guraye. An ka ɗauka gurayen ga kama guru 100. An ka miƙo ma ɗan mai kunni. Ke kura ki kam ki ashe kwano. Ta ce ɗauki ɗan guda ƙwan. Ya ishe ka, kai mai ɗan ciki. Ni za ka ci, ɗauki ɗan guda. Ɗauki ɗan guda ne. Ya yi gida. Ita ko ta yi gida da gurayen ta guru 100 ba ɗai. Da zuwa ga ramin ta ta shige. Ta yi ma gurayen ga kaf. Ta ce, a, amma ɗan mai kunni ya min fashi. Wai guda sukutum ya ci shi ɗai. Ka san ina bai ci gudan gaba da na ida ƙoshi. Amma bari in tashi in koma gidan Ankuta. In samu komai a biyu yanzu, komai a uku. A tsayan tashi in koma. Daidai shi ko Ankuta ya dawo da farauta. Mata ta ta gaya mai abin da ka an san mata guraye ya zaka. Duk mai gidan ya riga hasala. Ai sai ga ta he da zakkuwa bayan gida sai sallama. Salamu alaikum Ankuta. To a kawo guraye. A kawo guraye. To ina mai gida ce gani. To abin da ka anshe man guraye gani ya taho. Ya ce ma da ɗauko min gitta. An ka ɗauko mai gitta ya cika hannu nai. To ɗauko min dagumi. An ka ɗauko mai murɗa. To tsinto min ƙasa tsakar gida. An ka tsinto mai ƙasa. Ya zuwa inda kwano kwaras. Ke kura kina nan bayan gida gadanni. Ya ɗauko da gitta ga cikin ya laɗe gitta ta yi. Ya zo kai, wai ina mai kira Ankuta? Sai kura gani, zo ki ansa to. Wai ina mai kira Ankuta? Gani, zo ki ansa. Haka ta wuce madarni. Ya yi kwata-kwata gitta tsakar kai. Ya kan mata ‘yan nema ta ta faɗi ba ta birkice. Ya kiyo ga cikinta. Ya ba ta tef. Ta tashi ‘yan nema ta ƙare, ta ƙare da kat. Ta yi gida. Ta fara cikin ramin ta kagam. Kura ba ta ɓata ɓata ba, kaga ɗan babba buwa ba kahirin mutum. Mai shege mai zahin rai. Ɗan buba ‘yan mai guda shi man yakka ma haka. Ina na mai abi shegen da Allah ya ma haka yi. Allah shi ɗaya mai albarka ɗan buba mai zahin rai shege. Ta taɓa taɓa ce. Ashe kai ɗan mai kunne, ka ga wuce kewarta. Ta shawo kashi. Sai ya tayi kan ƙaimo nai. Ka san ramin ta bakin dushiya dibin yamma. Da ya kan ƙaimon ga, sai biyo ta gabas. Da zakkuwa da kan ƙaimo nai. Bakin gidanta da zakkuwa sai da kan ƙaimon ga. Bim sai ce wai. Ni ya Ankuta, duk dai na gaji. Amma ko da ke na gaji, na ka gidan kura bari tsaya ya boyayi. Ya durin wata ya wo, ya ba ta yamma da gudu. Can ke kura ba ki garje ba sai cikin ƙargi. Ta shige, sai ba ta ba ta kaga ɗan buwa ba kahirin mutum. Mai zahin rai. Kuma ga bene da ki ɗan buwa ba. Ka bani kashi gidan ka likimi. Kuma ka biyo ni ka yi mai birane shege bayan ubanka niki. Bari in ka sai ka zo ɗan ba mai ƙasar. Ba sai ga kurciya ba. Ta hau ɗan ƙargin ga, ta ta kurkudun kudun, kurkudun kudun, mu daga cewa in shege wai Ankuta ya zaka, ina jin ta ai. Wai Ankuta ya zaka ina jin ta. Ai da wargi wargi dai, aka faɗa muka a tashi ni kai. Kuma ya ba tashi ai da lambuwan gaba ɗaya ba an ka da gudu. Wannan kau ta ƙare. To sai wannan shi ko. Irin bunsurin gane mai gashi. Kai bunsuru ka sako. Lokacin raba da kasuwa. To sai kwashi raba ga jiki ta tulu 10.
Shi na tahiya za kasuwa. To ya raba daji, sai iske ma kura tsaye. Ta ce, "A'a, wani abu suru ne? Sai ina?" Ya ce, "Busuru gidan uban wa? To wani ne kai?" Sai ce, "Ai ni Allah ƙarami ne." Ta ce, "A'a, to ai wani ruwa mu gani." Sai ta ba da bayanta. A sai buga gashi. Ta ji sa'a, ta ce, "A lalle ko Allah ƙarami ya buga ga wuce ka wuce, wuce kaji." Sai ya raba ya wuce. Kuma ta kyautar gaba ta keɓe. Shina kawowa. A'a, wani busuru ne? Sai ina? Ya ce, "Busurun gidan wa? Wani ne kai?" Sai ce, "Ai ni Allah ƙarami ne." To ai mana ruwa mu gani. Ta ba da baya. Kuma riga girgiza gashi ne. Ta ji sa'a, ta ce, "A lalle ko Allah ƙarami ya buga ga wuce, wuce kaji." Ya raba ya wuce. Kai dai busuru, har dai ka wuce ma daji. Ya faɗa ma gonaki. Ya faɗa kasuwa, ya yi ta yawo. Rana ta yi, duk iyakar raɓar da aka jiki na yi, ta ebi. Shi ya son ya dawo ga hanya, shi na zulumin kura bisa hanya. Ya yi ta shawara, sai ta wurin yan zuma. Ya so zuma ne, ya saka ga gora sai biyo hanya. To ya kawo bakin daji ya shigo. Sai da kira kura ga tsayanta. Sai ya ce, "A kai busuru ne wannan ka dawo?" Sai ce, "Busurun gidan wa? Wane ne kai?" Sai ce, "Ai ni boka ne." Ta ce, "Madalla Allah boka ya kau, lalle su ka biɗa. To mu tahi, kawa zaki maganin ciwon hauri. Mu tahi da duri makka." An ka saki hanya da shi, aka kama daji. A tai a tura ƙeya ta yi gaba. Taka kai shege ta ba samri. Kana ga shege ta hiya. Taka kai. Tana unguza ta yi. Kai busuru. An kai dai ramin zaki. Ta raɓa da shi. Ta yi gidanta. Zaki na ƙuriya shi ya tsinkaye su. Ya ce, "Ke kura da ke da wa?" Ta ce, "A ranar tsaya." Shi ko ce, "A'a, ke ko a ranar tsaya. Ke ce in zaka an wa zaki maganin ciwon hauri. Ke ta in tsaya nan." Ta ce, "I ranka ya daɗe. Boka ne to da shi, shi maka maganin ciwon hauri." Zaki ce, "Ya banza. Don dai Allah ya sa na gani. Kai ina bokan?" Ya ce, "Gani ranka ya daɗe." "To wuce ke. Kai busuru ka to ka shiga rami. Ke kura da baki duwaɗi. Zaki na ƙuriya. To boka da ka bani maganin ciwon hauri." Ya ce, "Akwai magani gare ni ranka ya daɗe, wanda aka sadun. Amma abokan gami su adda wuya. Ke kuwa da baki babu ruri gibin kaga ɗan durin wa. Abokan gami adda wuya mu dashin ga ina ba mu sani ba. Yi magana." Zaki ce, "Haba, ke hau yaki zahirai. Shin ki bari boka shi magana." Kai boka yi magana. Ya ce, "To ranka ya daɗe, dan ce ba abokan gami su adda wuya. To abokan gamin nan ba ai nai ba da wata goshin kura ba, waga ta gaba." Sai ta ce, "I ranka ya daɗe, ɗan ƙargin ce akwai wasu ƙanana, da ɗan wuri mai baran kaba, da ɗan wuri mai gudun zumi." Zaki ce, "Ke ba mu da ƙashin buwa ba shegiya. Tun dai gashi kusa. Magani ba son bida." Sai ko zaki wallahi shi aure kai ai ce ga yan buwa ba mu za ki watsa. Ebo. Ke kuwa ki ga wata goshi. Ki ɗan twalo wata. Ya miƙa ma boka watar ka. Ya ɗauka ɗan ga zuma, ya duwa ya ɗauko. To ka zaki ka liƙa ga hauren kawai da mai ciwo. Ka ja ka tsotse ka baka na wata. Zaki ya ce to. Zaki ya buɗe baki ya wata. Sai ki neman zaki ta wuce mai ɗau. Ya ce zaki in ka tsotse baka, ya ce wallahi Allah boka ta wuce. Ke ina kura? Sai ko zaki wallahi shi awo yakka. An ce ka haɗe ka haɗe sai ga ƴan jabu ba. Wai muna ka gangani yabo take. Kuma ta ɗan twalo wata da kura goshin ta fara hili. Shi ne haka da dare dare. An ka miƙo mai wata. Kuma ya ɗauka inda zuwan ga ya duwakala. Ya ɗauko. To zaki ka liƙa ga hauren ka wannan mai ciwo. Ka ji ka tsotse ka baka ni fata. Zaki ya ce to. Zaki ya buɗe baki. Ya zuwa ma fatan ka. Ya ji zaki ta wuce mai ɗau. Zaki in ka tsotse ke baka ya ce wallahi Allah boka ta wuce. Ke na kura. Kura yabba mana bakin rami. Ta ce ka iske wa. Yabba ta yi to ta liƙa da gudu. Zaki ce ga harakanin boka. Ga harakanin. Boka dukkan da wuya na yi. Zaki ɗan buwa ya suwal. Ya bi ta. Boka ce in kun da ku iske wa. Amma shi ko tuca. Ɗan ba afko da gudu. Yayyo gida. Zaki cin mata ya kashe keta. Ɗauki duk wata gaba ɗai. Ya to inda boka bai irke shi ba. Yadda fata Ya shige wata rami ne. Ka ta ja ma kanta abin da aka sabata ta.
Bunsuru mai gemi.
Wannan kau ta ƙare. To sai wannan shi ko irin bunsurun ga ne mai gemi. Kai bunsuru kana yawonka cikin daji tunka tunka. Bunsuru har ya kai bakin ƙargi. Goshin mangariba. Ya dawo gida, irin labarin ga namiji da mata. Sai ce mata ta, akuya, yau na zo yawo. Ke jiya har bakin daji niki. Ta ce, wo mai gida, ai wannan wuri ko an ce baya da kyawu. Ka jiya ka bar zuwa ne. Sai ce, ka je sai da maganar banza. An bar zuwa ne. Akuya ba ki dibi ko gemen gadau. Ko kya da banza niki. To har in kina abun, gobe ina wuce wurin. Har in kina abun. Ai kai bunsuru, ko da maraice ya sake juyowa, ka ɗauki yawonka, sai ka wuce wurin jiya, sai fara cikin ƙargi. To yawo iba ya dawo ga hanya ta yi. Sai kima kura bakin garkar ta tsaye. Miyau na zuba. Ta dibe kurum ɗan dunin arzami. Da gemu ya ba da buɗa. Ta ce mai shege mai gemi. Ya ce Allah shi baki wani rai. Ta ce kai shege ba wannan salo, Allah shi bani wani rai. Ko za ka biyo ni sai ka faɗi. Ko ka ci buwa baka. Ko ka faɗa min gaskiya guda uku. In ko ka faɗa min guda uku ɗin nan, to ba shakka kana wucewa. Kuma ka faɗa min da samri. Ya ce ranki ya daɗe, ina sai ina suke ki wurin ga ba ni biyowa. Ta ce i lalle ko ba ka biyowa. To kuma yanzu in na koma gida, ni ce ma dangi na na gane ki, dangi ba su yadda. Ta ce i dangi ba su yadda. Tunda an san ba ni barin hakoma. Faɗa min sauran guda. Ya ce ke daɗe, mani ke samu shekari duke balshi, cap, duke duke wuya. Wallahi Allah duke mugul mugul sai haɗan buwa ba. Shi wuce da shege in kaso. To wannan kau ta ƙare. To sai wannan shi ko aboki ne da aboki. To aboki guda gaskiya ya kai, kuma guda ƙarya shi kai. To wannan aboki mai ƙarya ya iske mai faɗin gaskiya. Ya ce, wane? Ya ce na'am. Abin da ya kamata sai mu tafi unguwa. To sai mai faɗin gaskiya sai ce a'a, shi baya zuwa unguwa. Tunda duk inda ya zo duniya dai gaskiya za ya faɗi. Kuma mutane ba son gaskiya. Sai mai ƙarya sai ce a'a, kai dai mu tahi, in ka samu wurin gaskiya sai ka yi, in na samu hilin ƙarya sai ina bita. Kajiya sai ce to, ka san ga wannan tahiya mai taƙamar gaskiya shi ka zama gaba. Ai mai gaskiya shi an gaba. Shi na ta yana taƙama irin wanda ya kasu. Saboda wai gaskiya shi ita ya taki. Shi na yadda hannuwa ne irin wanda ya kasu. Da zuwa inda wani ƙauye, kai mai faɗin gaskiya sai ka zo ka yi sallama. Salamu alaikum mai gida. Mai gida ce amin alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Sun ka ce yawwa. ‘Yan yara kun taho lahiya? Mai faɗin gaskiya ce i, lahiya lau mai gida. To madalla. To ina labari na damana a can wajen ku? Sai ce to damana alhamdulillahi mai gida. Duk abin da Allah ka bayar ruwa ga damana mu mun samu. Mun dai samu gero matuƙa da wake da shinkafa da masara. Mun zuba ga heninmu, mun liƙike mai gida na ka za a ci yau. Mai gida ce an cika heni a liƙike, nau za a ci? Mai faɗin gaskiya ce i. Ya ce to a ci in gaskiya ne. Mai gida bige riga ya yi gida ga mata ta yi. Ta ce baƙi kai? Ya ce baƙi ne ko ya ne wayo. Ai da ni musu tambaya guda har ce mani yayi sun yi gero da dawa da shinkafa da masara. Sun ka ce maka kwancanka ba sai ka haita balle a ci ikwancanka ne. Ya kwanci ne wani ga mata ta yi. Da mai faɗin gaskiya da mai faɗin ƙarya ana bakin garka. An kai zama, an kai zama, mai gida ya leƙo, bai leƙo ba. Ko ya kawo masa abinci, ko kuɗi sayan abincin. Mai gida dai bai hito ba. Har dare dai yayi, kowa ya gida nai. Sun hakwan, babu wanda ya runtsa. Can kai mai faɗin ƙarya, kace mai gaskiya, shin ka san ‘yan magana ga wadda kawa mai gida? Saboda ita abba hitowa.
Na ce ma kai ba faɗin gaskiya ka faɗi. Ka ce wai mun samu gero da dawa da wake, shinkafa da masara. Wai mun ɓoye mun to mu ci nashi. Saboda ka ba hitowa. Ka tashi garka ga abatta. In muna nan niya ba hitowan. Da an ka tashi, da mai faɗin gaskiya da mai faɗin ƙarya. Da an ka bar wannan garin. Da a canza hanya ba ko labari ba ai. An kwan ana fama da yunwa. An ka ta zama wani ƙauye. To sai mai faɗin ƙarya sai ce to bari in wuce gaba ka ji irin abin da a Hausa ta. Ka ji sai ce to, da mai gaskiya sai dawo bayan maƙaryacin ga. Mai ƙarya na gaba. Da zuwa na shi ko inda garka sai ya yi sallama. Salamu alaikum mai gida. Ke mata ki ce a'a mai gidan nan kau lalle ba nan. Ya tai ƙauyen Indiya amma su dawowa ya kai. To ƴan yara maraban ku, suka ce yawwa. To ƴan yara mi a tai da ku? Ka san halin mata tambayi tambayi. Sai mai ƙarya sai ce to uwar gida mu abin da a tai da mu. Na dai taho da magani nan niya, maganin mutuwa ne. Don mutum ko shekara 10 ya yi, lalle ina ko ta sai. Ta ce ka dai ji yaro, ai ni bara uwa ta yaro ta mutu. Ya ce nan ma kusa bara? A nan kusa. Bari gobe a ta miki da abinki. Ka san mata da giɗimi. Tun mai gida bai dawo ba, akwai wani shinkafa da an ka ɓoye. An ka ɗauko ta an ka ci, an ka dahe ma shinkafa. Akwai wani mai wanda a ɓoye wanda har mai gidan bai san da shi ba. An ka kowa kwanon kai nai da mai ga da wanda ya mata san kai. To an kwan da yunwa, ga shinkafa cikin ruwan mai, ga wanda ya ga mata san kai. An ci abincin ga kwana sai kwashe su, jiki ya riga mace. Can mai gida ya dawo, ya iske ma ran ga su gefen garka, ya wuce su, can ga mata ta yi, ya tambaye ta wance baƙi an ka yi? Ta ce haba mai gida, ai wasu yara ne ga su nan waɗanda Allah ya ba. Ke wani yara ke wance wanda Allah ya ba. To har guda ya taho da maganin mutuwa. Gobe da ta min da uwata. Sai mijin ya ce haba wance, amma dai baki da hankali. Yaushe mutum ka mutuwa wance a zaka a tashe shi? Ta ce i to ba ai labarin maƙiyarka ba. Don me abba ka ce ya ƙarya suka yi? Tunda kai duk abin ina uwata ne kai ba haka na ta yi. Don me abba ka ce ya ƙarya suka yi? I ta da maƙiyarka. Don me abba ka ce ya ƙarya suka yi? Magida daga abu da zama ɓanna. Magida hito garka ga 'yan yaran ga. Ya iske masu sun halka. Can kai maƙaryaci. Sai ka ce mai gida ka dawo? Sai ce i. Ka iske magana wajen mai ɗakin ka? Sai ka bai shi magana gaba sai ce musu a'a. Wata irin magana? To mun ce masu, mun ce mata mun taho da maganin mutuwa. Gobe za mu tabbata da uwarta. Mai gida ce madalla abu ya yi. Allah su gwada mana goben. Mai gida ce na'am. Amma kada ai kwantar kai. Banban da mai kitso. Ka zabura ka tai wurin mai gari. Ka gaya mai. Wanda ba da uwa ko uba, in sun mutu gobe kowa ya taho da goro ne a ta mai da abinai. Ba dama kuma ya ce bai zuwa ga mai garin, saboda mata ta ce dan uwarta ya ƙi zuwa. Dole ya tashi, ya tafi ga mai gari, ya ce ranka dai, ya ce ehen, ga baƙi nan gidana, matar da mutane